Da duk lokacin da ake hawa irin na angwanci ko bukukuwa ko wani taro, a cikin barazana muke kafin wannan gate. Duba da yanayin yadda idan an koro mutane za su zare wuƙaƙe gudu har cikin lokunan mu, har cikin gidan iyayenmu.
A shekarun baya, unguwannin da ke ƙwaryar birnin Kano ba a san su da sanya gate ba. Unguwannin Jambulo, Rijiyar Zaki, Gadon Ƙaya da Nasarawa GRA su ne ke sanya gate domin ƙa'idance lokacin shiga da fita. Amma yanzu matsalar fashin waya, faɗan daba, hawan doki ya tilasta wa al'ummar da ke ƙwaryar birnin Kano sanya gate. Ko da yake wani lokacin 'yan siyasa ne suka ɗauki gaɓarar haka. Ku biyo mu domin ganin yadda al'amuran suke.
To duk lokacin da aka samu kai a irin wannan yanayin, lokaci ne waɗanda za ki ga 'yan daba, yara masu kwacen waya da shauran suna struggle, suna barazana ga al'ummar da suke cikin wannan unguwa. Za mu iya cewa wannan gate ya ba mu gudunmawa sosai, ganin cewar yanzu duk lokacin da irin wannan abin ya zo, mukan iya rufe shi har su gama wannan guje-gujen nasu da kwace-kwacen wayansu ba tare da abin ya shafi.
Sadiq Muhammad matashi ne daga yankin Jar Ƙasa da ke ƙaramar hukumar Birni, wanda kuma kara-kara suka yi domin sanya gate a unguwar tasu.
Lokacin da al'amari irin wannan ya taso, muna yin ƙoƙari ne wajen bin gidaje haka da manyan unguwa da kuma mu matasa domin haɗa abin da ya kamata mu magance matsaltsalin mu, kama da kamar wutar lantarki idan ta lalace. Muna bin gida-gida ne, muna duba yanayi na ƙarfin gidan da kuma yanayin wanda za su taimaka mana wajen kewaye da neman hanyar da za mu bi domin mu magance wannan matsala.
Comrade Auwal Salisu Kofar Mata, kansilan mazaɓar Zango da ta rabauta da sanya gate ɗin daga 'yan siyasa, wanda kuma yanki ne da ya yi ƙaura a faɗan daba. Mun ji daga ɓangaren sa.
Abubuwa da dama sun ja hankalinmu, musamman abu na farko dai ɓangaren tsaro, saboda a samar da tsaro da samun zaman lafiya. Kuma alhamdulillahi ma duk mun kakkammala sa su, sai kuma wani ɓangare da dama wanda a yanzu nasu muke jira ya ƙaraso, domin muna bi unguwanni unguwanni ne. Kamar yanzu zan baki misali, unguwa ta Ƙofar Mata, mun yi kwamiti ne da 'yan unguwa har da mai unguwa a ciki, ta yadda za mu samar da suwaye za su dinga kula da wannan abun, suwaye za su ke budewa kuma suwaye suke rufewa, musamman makusantan wajen. An yi tanadi kuma wa'annan ma na yadda za mu samar da, mun shigar da ƙuduri daga local government. Muna fatan Allah idan aka sahale za mu samar da mutane da za su dinga zama suna aikinsu kawai, su kulle kuma su buɗe, a dinga biyan su.